Takaitacciyar nasiha daga Taskar Malam ƙarƙashin kulawar IHOM.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku Abbas Sallau tare da Malam
Muhammad Zaharuddin Usman.
Malam, a baya mun yi magana game da abin da ya shafi riya. Malam, akwai kishiyar riya wanda ake kira ikhlasi. Shin menene ikhlasi ne a shari'ance?
To, Malam Abbas, a takaicen takaitawa bari faɗa maka abin da ɗaya daga cikin magabata ya faɗa dangane da ikhlasi. Ya ce ikhlasi shine yin abu wanda ba za ka sa kowane shaida ma abun ba face Allah maɗaukakin sarki.
Allahu Akbar.
Barin baje ta.
To.
Duk da dai a taƙaice ne.
Na'am.
Abin nufi ka yi aiki da niyan faranta ma Allah kaɗai, kuma Allah shi kaɗai kake so ya san kayi abin yadda ya dace.
Allahu Akbar.
Shi yasa malamai suke cewa in ka tashi yin aikin alheri yana da kyau ka ɓoye, domin ya kasance shaidanka shi kaɗai shine Allah maɗaukakin sarki. Abin da ake nufi da ikhlasi kenan a takaicen takaitawa, kishiyar riya wanda za a yi don mutane su gani su yaba.
Wato Malam Zaharaddin, kana nuna kaman ingancin aiki a wajen Allah shine sai da ikhlasi?
Tabbas, ba aikin da ke karɓuwa a wajen Allah sai da ikhlasi.
Na'am. Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya nisantar da mu game da abin da ya shafi riya.
Amin, Malam Abbas.
Saboda na lura cewa Malam Zaharaddin, a magana guda biyu da kayan nan, riya tana da hatsari, sa'annan kuma ikhlasi wajibi ne a aiki na bawa.
Kuma abu ne mai matuƙar wahala.
Shi ikhlasi.
Ikhlasi na da wahala, riya kuma na da sauƙi.
Allahu akbar. To.
Kuma ikhlasin Allah yake karɓa, baya karɓar riya.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da riya da Allah bai so, sannan kuma ya azurta mu da abin da ya shafi ikhlasi a cikin zantuttukanmu da kuma ayyukanmu baki ɗaya.
Amin amin, Malam Abbas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.